Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alheri kashi na 22. A rayuwarta ba ta taɓa tsammanin haka Saifuddin ɗin yake ba. Very simple, sometimes funny, most times romantic. A sabili da fasarar da shaidar da ta yi mishi can baya na wani mutum da ya fi kowa a duniya girman kai. Ba wani nan, rawata kawai ake min, amma ai na ji an ce madara kawai take sha. Ya ce, hakan ne? Gaskiya to ban kyauta ba, kuma man cewa ne ke ma kina da nonon bata. Dariya ta yi, bata sake cewa uffan ba. Hira mai daɗi da ƙara fahimtar juna suka ci gaba da yi, sai da suka ji motsin daɗi yana rufe ƙofar gida suka haƙura. Washe gari jirgin ƙarfe 10 na safe Saifuddin da Rukayya suka bi suka koma Lagos. Hajiya na zaune a main falo tana waya da Nafisa. Suka shigo kai ka ce wasu Laila da Majnun ne. Kyau da tsabagen kamanni kamar Hassan da Usaina. Ta yi murmushi a cikin ranta kuma Allah take yi wa godiya. Ko kallon Rukayya ba ta yi ba, ta mai da hankalinta kan Saifuddini wanda ke isa mata da saƙonnin mutanen Jalingo. Hankalin Rukayya ya matuƙar tashi ganin yadda Hajiya ta arfishin ta yafa. Bayan ita ta sauko, ta gurfana a gabanta ta soma kuka. Hajiya ta ce, abin da kika yi min Rukayya ne ban ji daɗinsa ba. Kina tsammanin zan zaɓa muku abin da zai cuce ku dukkaninku? Ta girgiza mata kai da sauri ta ce, ba zan haƙura ba sai kin gaya min duk zargin da kike mana mugaye ko? Ta sake girgiza kai a gigice, hawaye suka tsinke nan take ta ce, na tuba Hajiya, na ba Allah na bi ki. Ta wannan kishin ba shi da amfani, tunda dai ba wani abu kishi za ta cire a jikin mijin ba. Har gobe kuma har jibi yana nan a yadda yake, kuma ya ce ba zai ba, ba zai mai da ita ba. Mijin da take aure ma ya ce bai sake ta ba. Kunya mai tsanani ta kama Rukayya, daɗi ya lulluɓe ta, ta sanne kanta a cinya Hajiya tana faɗin, shikenan dai an fasa ko? An fasa Rukayya tunda ba kya so, shi ma baya so, menene na dole? A ranta tana mamakin kishin Rukayya ba na lafiya ba ne. Na yarda Hajiya, Salima ba za ta zama kishiyata ba, ba za ta dawo rayuwar yaya Saifuddin ba. Ke kuma baki fi santa a kaina ba, na tuba, ki yafe min ɓacin ran da na sanya ki. Duk sai ta baiwa Hajiya tausayi, ta kuma yarda Rukayya kishinta na halitta ne ba da gangan take yin sa ba. Zama da kishiya ko yaya yake ba shi da daɗi, balle Salima Modu. A zuci take faɗi, bata san ya sabuto ya shigo kunnuwansu ba. Saifuddin murmushi yayi, ya wuce masallacin cikin gidan don ya samu jam'in la'asar. Hajiya ta ci gaba da lallashinta, da mata nasiha kan yadda za ta sassauta kishinta. Tana kawo mata misalai da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawa gare su, amma ba sa kishi irin wanda muke yi na jahilci. Ta bata misali da Nana Khadija bint Khuwailid, ita ce uwar iyalinsa, amma ai har gobe an san ya fi son Nana Aisha, duk da Khadijar ita ce mai dukiya da 'ya'ya. Ta samu nutsuwa sosai da nasihar Hajiya. Ya dawo ofis a ranar a masifar gajiye. Rukayya da Rabi suna kicin suna haɗa samosa. Hajiya na saman Alhaji bata sako ba. Ya tsaya jikin ƙyauren kicin. Bai idasa shigowa ba. Idanun shi sun sauya launi zuwa shuɗi-shuɗi, ja-ja-ja, alamun gajiya da yunwa. Rabi ta fuskanci yana buƙatar kasancewa da matar shi, ko daga irin kallon da yake bibiya ta da shi, don haka ta waje ta ba su waje. A hankali ya isa ga Rukayya, ya ɗauki kanshi da dogon wuyan shi ya ɗora mata a kafaɗinta. Hannuwanta kwaɓa cikin fulawa ya soma kisin dogon wuyanta ta ce, za ka ɓata jikinka yayan Nafisa. Muryarsa ba ta fita sosai ya ce, akwai sabulun wankewa. Bai kuma fasa abin da yake jin shine kaɗai kwanciyar hankalinsa ba. Tsayuwa ta gagari Rukayya, gab yake da cin lagonta sosai. Ƙarsi rage mata da kaiwa ƙasa. Hajiya da ta sawo kai cikin kicin ɗin ta yi saurin komawa da baya. Rashin kunyar Saifuddin ya ishe ta. Ya dace kam ko ba a mata faɗa ba, ta baiwa Saifuddin matarsa haka. To amma a ganin ta Rukayya har yanzu bata ida samarmarewa ba. For how long saboda Allah Rukayya, Hajiya tana cuta ta. Ba ta da amsar da za ta bashi. Ita kanta zaman gidan Hajiyar da washin Hajiyar ya ishe ta, tana son mijinta, tana son kasancewa tare da shi. Hukuncin Hajiya ya masa tsauri daga ita har shi. Don haka ne da daddare ana cin abinci, shi, Hajiya da Alhaji, yayin da Rukayya ta duƙufa a canza ma Aida famfas. Ya dubi Hajiya ya murje fuska tare da rufe ido, ya karanto suratul Nasri, sannan ya buɗe idon akan Hajiya ya ce, dan Allah Hajiya ki bani matata haka. Rashin kunyar Saifuddin ta ishe ta, don haka bata tanka shi ba. Alhaji ya dariya a ran shi ya ce, ‘'ya'yan yau sai a bar su. Hajiya ta miƙe tana cewa, Gobe ku tattara ku ban min gidana. Allah ya sanya alheri. Rashin ta idanka ta ishe ni, baban gida. Kunya ta sanya Rukayya sulalewa ta koma ɗaki. Shi kuma yau ji yake kamar ya ɗau Hajiya ya goya, ya yi ta zagaye da ita a cikin falon. Babu wasu 'yan rakiya a washe gari kamar yadda Hajiya da Alhaji suka tsara. Angon ya ɗauki amaryarsa cikin Opel Astra ɗinsa. Akwai tazara sosai tsakanin gidansu da ke a BCG a Lekki da gidansu Saifuddin da ke Victoria Island. Tafiya suke a hankali kamar masu tausayin kwalta. Sanyin AC haɗi da sassanyen ƙamshin da bata san daga inda yake sararowa ba daga cikin motar. Ya haɗi ya gauraye, ya saukar da wata nutsuwa a gare ta, ya ratsa har cikin ƙashi da ɓargonta, ya saukar da ni'ima da yarda tsakaninta da mijinta, wanda take addu'ar kada Allah ya kawo ranar da wani saɓani zai gitta a tsakaninsu. Gidan yana nan a yadda ta san shi, sai ma gyara da ya ƙara sha. An kuma canza fasalin komai da ke cikin gidan, kama daga kujerun falon har kayan kallo, an canza komai. Wane na Salima? Wannan sayayyar manya ce, wato Alhaji Ɗanbatta da kansa, don ko Nafisa bata samu abin da Rukayya ta samu daga Hajiya da Alhaji ba. Zaune take jikin dressing mirror ɗaure da towel mai faɗi, tana murza ma lallausar fatar jikinta aloe lotion. Bata kai ga zaɓo sleeping dress da za ta sanya ba cikin wardrobe. Ya shigo ɗaure da wannan pyjamas ɗin da ba za ta manta ba a jikinsa. Ta bayan ta ya rungumo ta, ya zagaye ƙugunta da hannayen shi biyu, ya kuma ɗauki kansa ya aza a kafaɗinta. Sai kyawawan fuskokinsa suka zahara cikin madubin. Ƙamshin bathrobe ɗin da ya amfani da shi na Mark and Spencer ya cakuɗe da wanda ta yi amfani da shi na Dior, ta yadda ba za ka tantance wanne ne ba. Ta limshe ido a hankali, kazalika shi ɗin ma. Limshe idanunsa ya yi, sai dai ƙirjinta bai daina racing ba, cike da tsoron abin da zai biyo baya. To amma me? Daga wanda ta amince, zuciya da gangan jikinta na matuƙar ƙauna da bege, wanda kuma bata taɓa tunanin wai wata rana na zuwa da Allah za ya mallaka mata shi ba. Ta sake limshe ido a hankali, kazalika shi ɗin ma. Sun rasa da kalmar da za su yi wa Ubangijinmu godiya da ya nufe su da ganin wannan ranar. Wato abin nan ne da ake cewa abin da rai ke so bai samu ba sai bayan fidda rai. Ya makale ta sosai yana ƙara gigita ta da wasu kalaman soyayya da ko a birnin Hindu bata taɓa jin irin nasu ba har a tsakanin Biya da Zahra. Ta samu kanta a wata duniya ta daban, ba wannan tamun wadda muke ciki ba, cikin duniyar da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Takan ji ana faɗi cikin littattafai na hikaya, musamman novels, wani abu wai shi aure mujazin kowane ɗan adam, wanda ke ƙunshe da abubuwa guda biyu, love and affection, wanda idan babu su babu jin daɗin da Allah ya sanya a cikin aure a zukatan ma'auratan. Hakika a yau ta yarda da hakan, wato ginshiƙin aure shine so da ƙauna. Kenan duk wanda bai samu wannan ba, ba zai kira kanshi da ya ji daɗin aure ba, sai dai a ce ya rako ma'aurata ko masoya duniya. This is the first night kenan da ta ji a littafai, musamman na masana ilimin soyayya. A nashi ɓangaren, wato Saifuddin, ashe dai wannan shine virginity da bai taɓa samu ba tun daga kan matan wofin har matarsa. Yanzu ne yake jin kansa da sunan yayi aure mai suna aure. Ba wai faɗa kalma a fatar baki kawai ba don yin ɓadda kama ga iyaye a ta bin mata. Ya samu kanshi da raina aurensa na fari haɗi da duk matan duniya ma. Rukayya yake so kuma gashi ya samu, ba shi da sauran hope ko tsinkaye akan duk wata ɗiya mace. Bai kuma ga dalilin da zai sa ya koma watsatsiya masu sai da wannan abin mai matuƙar daraja a hotels, guest house ko a cikin mota, wato Salima. Fatan shi Allah ya bar shi da Rukayya har tsufa, ‘'ya'ya, jikoki da tattaɓa kunne su baibaye su. Ya ƙara riƙe ta sosai, tambaya yake cikin shauƙi, "Did I hurt you, Rukayya?" Kai ta girgiza, wato a'a. Duk wasu first aid, wato taimakon gaggawa, shi da ba likita ba shine mata. Hutu na musamman ango ya ɗauka na watanni 2 cir don tafiya honeymoon ƙasar England. Birnin Chesterfield suka yada zango, daga nan sai Derby da Reading, Berkshire. Hutun amarci ne da ya buɗe sabon shafi a tarihin rayuwarsu, kuma cikin kundin shafukan da ba za su mance ba ko su goge daga kundin tarihin rayuwar Saifuddin da Rukayya. Rukayya ta dawo da guzurin cikin fari, wato cikin da akan kira da ɗan soyayya. Gaba ɗaya Saifuddin ya ɗauki so da burin shi ya aza akan cikin da Rukayya ke ɗauke da shi. Abin hatsaro yake bata. Ta tabbata matuƙar son da Saifuddin ke mata ya ninka nata, natan banza. Duk wani motsi idan ta yi zai ce yaya, har Muhammad Al'amin ya zo duniya. Rukayya na da tabbacin su biyu suka renon cikinsu, suka kuma haife abinsu, domin har a labour suna tare, kanta bisa cinyoyinsa, yana faman jera mata sannu, suna keta zufa tare. Tun daga kan Al'amin, Rukayya haihuwa kamar an buɗe mata famfanta. Duk bayan shekara take ajiye ma Hajiya jika, saboda mai gidanta ba wasa ne da shi ba. A shekara ta huɗu da aurensu, bikin ba da shaidar kwalin digiri na farko da Lagos State University ta shirya ya samu halartar ɗimbin jama'a manya da ƙanana. Rukayya Usman Jalingo, Ita kaɗai ta fiddo kwalin digiri mai matsayi na farko, wato first class, a tsangayarsu ta architecture baki ɗaya. Ga ta can ta tafi karɓa cikin rakiyar mai gidanta Saifuddini, sanye da lafiyayyen graduation gown. Kada ki so ki hango Rukayya cikin convocation gown ɗinta. Ta zama cikakkiyar mace sosai, ta ƙara girma, nutsuwa da kamala. Suka miƙa hannu tare. VC na Lagos State University ya baiwa Saifuddin kwalin architecture Rukayya Usman Jalingo, sannan ya yi hannu da shi a madadin Rukayyar. Nafisa da ke gefe makale da kyakkyamar sai kashe su take da flashes. Walima ce ta musamman mai gidan ya shirya mata a harabar gidansu, wadda ya ce har da ta bikin aurensu da ba a yi ba. Kai da ganin irin shirin da ake walimar tun ana isaura kwana 7, ka san ba ƙaramin taro ba ne. Hatta kofunan shan ruwa a wajen taron odarsu aka yi musamman daga ɗaya daga cikin kamfanin robobi na ƙasar Algeria aka sauke su, rubuce da kalaman taya murnar kammala karatu daga mai gida Saifuddin Aliyu Ɗanbatta. Tun ana sauran kwana 2 Nafisa ta iso, kuma a nan gidan Rukayya ta sauka. Suka ci gaba da tsare-tsarensu cikin tsari mai ban sha'awa. Komai ake a wajen kasan ilimi ne ke dukan ilimi. Ita da Nafisan sun yi anko ne na wani ɗanyen leshi polish mai ruwan sararin samaniya, wato sky blue, da gwaggwar mai kalar silba na Rukayya kenan. Nafisa kuma baka ba wuluk ba, a inda suka bambanta kansu kenan. Duk wasu 'yan uwa da abokan arziki nasu na Saifuddin, na Hajiya da Alhaji, gida da waje duk sun halatta. Kada su Hafiz ma mutanen Ukraine da su Manaya su ji labari. Mai gabatarwa Nafisa Aliyu Ɗanbatta ta makale 'yan lasifika, wato loudspeaker, jikin rigarta, ta soma koro turanci akan yayar Rukayya da yaya Saifuddini kafin su yi aure. Kowa sai murmushi da dariya ƙasa-ƙasa, musamman cewa da ta yi, "Ni fa sunan ne ke min wuya, wataran in ce Saifuddini, wataran in ce Kamaluddini." Kowa sai dariya, ta ƙare da cewa, "Architecture Rukayya, kin tambaye ni a wancan lokacin cewa wani alheri ne Alhaji ke son kullawa a tsakaninku. Ban baki amsa ki a wancan lokacin ba, duk da na sani, ce miki kawai ne daɗina da Alhaji akwai son ƙulla alheri. Don haka ne kai yaya Saifuddinin a yau a yanzu muna buƙatar ka zo ka bata amsa." Daga kujerun da suke zaune shi da Rukayya ya miƙa hannu ya tayaro matarsa, sannan a hankali ya makan shi matsuguni akan kafaɗinta. Ya zagaye ta da hannayensa, ya sumbaci goshinta da idanunta da ke rufe. Masu juyar da kai suka juyar, masu yin tafi suka fara. To haka masu ɗaukar hoto don aje tarihi, kamar yadda yake al'adarsa, ba kowace tambaya yake amsawa da fatan baki ba, sai dai actions da emotion ɗinsa su nuna. Don haka wannan amsa ce gamsasshiya ya baiwa Nafisa da ɗaruruwan al'ummar da ta tara masa aka, wato alherin kenan da Alhaji ke son kullawa a tsakaninsu. Shekaru 8 a gaba. Sanye take da Pakistan dress, deep red, da mayafinsu na lallausar yadi, ta doshi sassan Daddy Saifuddin, saba a kafaɗarta, jaririyarta ce mai suna Hajiya Umaima da suke kira Mama. Exercise suke shi da Al'amin akan keken motsa jiki cikin gymnasium ɗinsu. Ta kwantar da Mama a shimfiɗarta ta ce, "Ku kam da ɓata lokaci kuke da wahalar da kai, har ina ƙibar da za a zubar." Bai saurare ta ba, ya saukaitar da baby Mama, ya risana ya sumbata. Usman, Zubair, Hanadi da Aminatu suka shigo fuskokinsu a sake. Sai Hanadi ce kaɗai fuska a turɓine, ga dukkan alamu ma ƙiris take jira ta fashe da kuka. A kujera ya zauna ya tarero Hanadi. "What is wrong, my Hanadi, my girl?" Ta kai bayan hannu tana share hawaye, ta kwanta sosai a jikinsa. "Ba Aminatu bace na ce ta daina ce min mata Abdulsamad ba ta ki?" Aminatu ta mere baki ta ce, "Daddy, Alhaji na je na faɗa shine ne ma na faɗa." Dariya ta kama su daga shi har Rukayya. "Daga yau kada wanda ya sake ce da magal mata kowa, ita bata girma ba, sai ta girma kamar momi, Abdulsamad ɗin zai aure ta in bayan ta girma kenan." Ta sake tsinkewa da kuka. "Ni ko na girma bana son shi wallahi Daddy, bana so." Sai kuka. "Come on magal, an daina, okay?" Ya sake tuno yadda zai ƙara tunzura ta ya ce, "Sai shi ma ya girma ya zama kamana sai a yi auren ko?" Ta ku sake ɓallewa da kuka. Ya kamo ta ya rungume ya soma lallashi cikin dariya. "A'a kam, ba wanda za a yi wa aure a gidan nan tunda mai Hanadi ba ta so. Duk doctors za ku zama, bankers da lawyers da ma'abota zane wato architect insha Allahu. Ku yi ta tsira wa mutane marasa lafiya allura da ba su magani in ba su da lafiya, kuna kare wanda aka zalunta a kotu, kuna adana wa al'ummar Annabi dukiyoyinsu a bankuna, kuna zana musu gidaje da makarantu da asibitoci ko?" Kowace sai murmushi tare da ɗaga masa kai, wato yayi magana yanzu wadda za su yarda da ita. Al'amin na gefe daban, bai tanka musu ba, haka Allah ya yi sa, duk wata hatsaniya ta gidan ba za ka ji shi ciki ba, like father like son. A lokacin da Saifuddin yana kamar sa, son girma kamar tsohon kuturu, jan aji uwa Saifuddini. "Daddy, kai ka biye musu, yaran nan naka Duk shagwababbu ne, sai in bubbuge su wallahi. Ya dunkule hannu ya jinjina masa, sannan ya kai hannun fuska ya sara masa, duk sai baiwa Al'amin dariya ya ce, in ban biye musu ba, abokin Alhaji wa suke da shi da zai biye musu? Oya, kowa ya je ya shirya mu tafi gidan Hajiya. Da tsalle da murna kowace ta fice banda Al'amin, wanda ya ɗau ƙanwar shi cikin showal yar kimanin watanni 3 yana ririta ta. Tun daga falo suke kwaro mata kira tare da shekara mata sallama. Hajiya ta, hajiyan mu, ga mu mun zo. Ta fito daga ɗakin da a da yake na Ruƙayya, wanda a yanzu ya zama na Khadija, wato Aida, wadda ke makarantar kwana. Suka haɗu suka yi mata rubdugu a kada zaman ta bisa kilishi. Ta ce, kai Allah na gode maka, duka waɗannan nawa ne ni kaɗai, ni ya hana su? Shi da Ruƙayya suka haɗa ido suka yi murmushi cikin jin kunya. Ta ce bayan sun gaisa, yaushe za a je mu Aida ne? Ya kamata a je mata ziyara. Ya ɗan zamo daga cikin kujera ya ce, ƙarshen satin nan insha Allah, tunda duk suna cikin hutu, za mu je mu gano ta. Ta ce hakan yayi. Alhaji ya sauko cimma 'yan jikokin shi, ya tara Aminatu wadda ta taso da gudu gare shi ya ce, mai sunan Amina ko Hanadi, wacce ce ta ƙarfen? Suka haɗa baki dukansu. Dukanmu na ƙarfen ne, babu ta roba sai 'yar beban momi, wato Umaima, tunda ita bata iya magana ba. Ya kama su ya rungume, ya rasa inda zai sa kansa da farin ciki da godiya ga Allah. Sun zagaye tebur suna cin abinci, saboda su aka canza dining table a gidan nan, aka sanya mai cin kujeru da yawa. Rukayya ta duba Alhaji, kana ta mai da dubanta ga Saifuddin. Wani tunani ya zo mata. Yana cin abincin amma hankalinsa na kanta, yana nazarin wasu abubuwa a gare ta. Magana ce ƙunshi a bakinta. Yes, he gets it right. She want to draw a conclusion a bisa observation ɗinta akan abin da ya hana su ƙara aure har zuwa wannan lokacin da girma ya riske su a dai mataki da matsayin rayuwa irin nasu, wato hierarchy of social classes. Amma ta fi son ya kasance daga ita sai shi, sannan ta tambaye shi. Tambayar ba wata bace illa me yasa shi da Alhaji Allah bai ɗora musu lalura aure-aure ba, kuma sun kame kansu ga iyalinsu kawai, alhalin babu ta inda Allah bai musu yayyafin arziki ba. Sai da suka goma gida suka ƙare cin abincin dare ne ta yi mishi wannan tambayar da ke ciranta. Ya jawo ta jikin shi ya ce, "Come Ruqayya, what a silly question." Ta yi nare-nare da ido ta ce, "I need to know, baban Aida, ina so in sani." Ta manna mai fararen idanunta curiously. Ya murmushi ya ce, "Bari in baki theory ina, in ya so sai ki nemi masu aure-auren ki ji nasu ra'ayin, haka ne?" Ta gyaɗa kai bata ce komi ba. Ni a gare ni wata mace ce daban, zaka ji zuciyarka ta aminta da ita. Ita ma ka ji kana son ta zamo wani ɓangare na iyalinka, kuma ka ji kana ƙaunarta less than or greater than your wife. A gare ni kuwa Ruƙayya kin ishe ni komai duniya da lahira, bana buƙatar ƙari. Allah ne ya kawo wani zamani da maza ba za su iya zama da mace guda ba, sai ka ce waɗanda ake ƙara ma manhood a kowace rana, daga 'yan bokon har 'yan addinin zuwa sarauta ke har talakawa ma duk sun sauya alƙibla. To ba rashin dace ba ne ko rashin godiya ba ko gazawa ta gidan, ra'ayi ne kuma rubutacciyar ƙaddarar kowa. Ina miki magana ne akan mutanenmu waɗanda polygamy da ma al'adar mu ce, sai ya zamanto yanzu har ƙasashen da ke ƙetaren mu suna kwaikwayon mu wajen yin polygamy. A yanzu haka kowa ya gane cewa neman mata da maza ke yi yana da nasaba da abubuwa guda huɗu. Na farko shine rashin samun cikakkiyar gamsuwa daga matansu na gida. Na biyu, tsoron tashin hankali in sun ce za su yi auren. Na uku, rashin samun goyon baya in sun ce za su yi auren. Sai kuma abu na huɗu, ke kin tara iyali, yana buƙatar inda zai ɗan huta, ba dan baya son ‘ya'yanki ba ko ke kanki. Ki yadda ko kada ki yadda, ke uwar gida sai dai ki haƙuri, mijinki ya fi buƙata ko kuma samun hutu da kwanciyar hankali, soyayya daga amarya, amma ba daga gare ki ba. Wannan kuma bai da alaƙa da gamsuwar auratayya, shi kaɗai ya san wadda tafi gamsar da shi. You are busy, wai zaki hana shi abin da Allah ya halasta masa saboda amfanin kanki? Amma ni Saifuddin, ra'ayina ne zama da mace ɗaya, kowane irin hali ke gare ta, in har tana gamsar da ni a shimfiɗa. Babu wanda yake goma cikakke. In ka ƙara aure don halin matarka, ita wadda ka auro ɗin babu yadda za a yi a ce ita ma ba ta da naƙasu a wani ɓangaren. Nobody is perfect sai ubangijin halitta. Don haka ni dai alhamdulillahi ba na da ko ɗaya. Ruƙayya, you are everything to me and you are more than enough. Babu ta inda kika kuskure ni ko kika rage ni. Wallahi kin ji na miki rantsuwa ta ɗan musulmi kenan, kin ishe ni rayuwar duniya da lahira. Rukayya ta jinjina kai cikin gamsuwa da bayaninsa ta ce, "How I wish sauran maza su ɗauki ra'ayinka, su koyi da theory ɗinka, as you called it. Idan aka zo maganar hujjar ƙarin aure, saboda maza da yawa mafi yawa ba dan Allah suke aure-aure ba, sai idan sun samu buɗi sun yi kuɗi waɗanda a baya ba su da shi, sai su ga cewa ta gidan bata kai matsayin da za a ci daular duniya da ita ba, su ɗauko ƙyalƙyal banza ko don son cimma wata manufa ta duniya.
Kaga ana ta aure aure, ana saki, ana sauya kamar yadda ake sauya tufafi. Da za a yi amfani da theory ɗinka, baban Aida, da matsaloli da yawa da ke faruwa a gida da wajen aure ba su faru ba. Laulayin ciki da hidimin mijinta da iyalinta ba su hana ta mai da hankali akan karatunta ba. Bayan kwalin Master of Architecture da ta ajiye tuni, a yanzu haka na PhD take fafutukar nema har ta ƙare. Ƙwarewar Rukayya a fannin zane-zane abin har ya wuce misali. Haka da zungureren cikinta ba ta fasa rubutun project ba. Ta fiddo katon bouncing baby rana ɗaya da karɓar kwalin PhD ɗinta. Muhammad Badar ya zo wa iyayen shi da albarka, ƙarin nasibi da buɗe cikin al'amuransu. Bai ma'ana a shekarar ne aka yi celebrating cikar Ɗanbatta Shipping, Ɗanbatta Motors da Ɗanbatta Group of Companies shekaru 40 da kafuwa, gami da bunƙasar da suka samu a cikin shekarun ƙarƙashin jagorancin ɗan alhajin shi kaɗai ransa, ɗan Ɗanbatta jikan Ɗanbatta, baban Badar da Al'amin. Kuma a cikin watan haihuwar nashi ne dai ta yin neman aikin da ta yi kamar da wasa da kamfanin Julius Berger da kuma kamfanin ƙera motoci na General Motors duka ya fito. Kowanne yana so ta je gare shi. Sun zauna sun yi shawara inda suka tsaye da maganar akan ta karɓi na Julius Berger tunda suna da branch a Lagos. Shi kuwa General Motors dole sai ta koma Abuja. In dai ta Saifuddin ne ma ta zauna ta bar aikin ta kula da iyalinta, amma ta nuna matuƙar sha'awarta a kai, bai takura ba sai fatan alheri. Cikin nasara ta fara aikinta a Julius Berger, musamman a fannin da tafi ƙwarewa, wato zanen gidaje. Ta wannan fannin kam a gaba ɗayan ma'aikatan, kama daga kan waɗanda suka yi karatunsu a waje, babu na biyunta. Rukayya Usman Jalingo ta zamo abar so ga iyayenta, aba alfahari ga mai gidanta da surukanta, kuma aba tattali ga iyalinta. Albashi na farko da ta ɗauka mamanta da babanta ta biya ma kujerar Maka, duk da dai da Alhaji ya sha kai su. Ta kuma yi sponsorin karatun Munaya zuwa Cardiff, wato University of Cardiff. Hafiz tuni ya gama nashi karatun, ya samu aiki da kamfanin jirage na Miya International, ana ta damawa da shi. Sai in ce Rukayya da Saifuddin, Allah ya ja da rai, kuma Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Masha Allahu, la quwwata illa billah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Alheri, wanda marubuciya Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ni kuma Hamza Gambo Umar, wato Autan Hajiya, na karanta muku shi. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai a cikin wannan labari Allah ya tabbatar da shi a daidai. Abin da muka faɗa ba daidai ba, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Muna miƙa ɗimbin godiya ga marubuciyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir. Muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu iko da damar soma karanta wannan littafi tun daga kashi na 1 har zuwa yanzu da muka gama shi a kashi na 22. Allah Ubangiji ya ƙara ma annabi daraja. Sannan ina matuƙar miƙa godiya ga masu sauraron wannan littafi waɗanda muka fara shi tun daga farko suka yi juriyar sauraro suka bibiye mu har zuwa yanzu da muka gama. Mun gode sosai da yadda kuka nuna goyon bayanku da sha'awarku akan wannan littafi. Allah ya bar zumunci ya bar mu tare. Da haka insha Allah nan ba da jimawa ba za ku ji mu a wani sabon littafin namu. Za mu zaƙulo muku littafi mai cike da darasi da nishaɗantarwa gami da faɗakarwa wanda zai gamsar da ku insha Allah. Mun gode sosai da goyon bayan da kuke ba mu. Allah ya bar zumunci ya bar ƙauna. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin tamu mai suna Kannywood Hausa TV don samun shirye-shiryen da duk za mu zo muku da su, kama daga series film da littafai game da duk wasu abubuwa da suka danganci nishaɗantarwa ko ilmantarwa. Na gode, bisalam, mu huta lafiya.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karo kuma?
Eh.
Karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne Da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki zakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abin akwai matuƙar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ƙofa ta rufe babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gidan ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa.
Matsafa kuma?
Eh mana.